أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Asabar 12 ga watan ɗai, watan Muharram, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1448, wanda ya yi daidai da 27 ga watan shida, watan Jun, miladiya shekara ta 2026. Ci gaba da karatunmu na Al'adabul Mufrad na Amirul Mu'minina fil Hadis Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari, wanda kamar da kuka sani littafi ne mai magana akan ladubban musulunci daban-daban. A karatunmu da ya gabata mun yi karatu a ko mun tsaya karatu a babi na 189, wanda yake magana akan babu hijratul muslim, wanda ke magana akan ƙaurace ma mutum ya ƙaurace ma ɗan uwan shi musulmi. Mun ji hadisai da suka zo ƙarƙashin wannan. To yau ma ci gaba ga wa'annan hadisan har wa yau na hijira, ba mu gama babubuka wanda suke magana akan hijira ba. Don haka yau za mu tashi hadisi na ko kuma babi na 190, babi na 190, wanda babin ya fara da hadisi na 404. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. باب من هجر أخاه سنة. حدثنا عبد الله بن يزيد قال حدثنا حيوة قال حدثني أبو عثمان الوليد بن أبي الوليد المدني أن عمران بن أبي أنس حدثه عن أبي خراش السلمي، نن السلمي، الأسلمي با السلمي با الأسلمي، أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من هجر أخاه سنة فهو كسفك دمه. Wannan hadisi wanda a Imam Bukhari ya kawo a farkon wannan babi na 180, hadisi mai lamba ta 404, wanda Imam Abu Dawud ya fitar da shi a cikin Musnad nashi. Har wa yau a Imam Ahmad ya fitar da shi a sorry, Imam Abu Dawud a cikin Sunan, Imam Ahmad a cikin Musnad nashi, Musnad Imam Ahmad, da Al-Hakim a cikin Mustadrak fil Birri was Sila, a babi wanda ke magana akan bir da'a da sadar da zumunta. To hadisi ne dai ingantacce, wanda idan hadisi ya inganta, abin da ya rage sai mutum sai aiki da wannan hadisi. Mai hadisin ke cewa, Imam al-Bukhari yake cewa Abdullahi ibn Yazid ya ba mu labari. Shi kuma Abdullahi ibn Yazid yake cewa Haiwa ya ba mu labari. Shi wannan Haiwatu namiji ne, yana cikin sunayen da abin da ake cewa Muzakkar labzan, abin nan mu'annas labzan. Ga lafazi zaka ji kamar sunan mace amma namiji ne ga ma'ana. Kun gane? Kamar irin su Hamzatu, Usamatu, Ukashatu. Kun gane ko? Akwai wanda muzakkar a mu'annas labzan, muzakkar ma'anan. Kun gane? Ehen. Abin nan su kuma sunayen mata irin su Zainab, kun gane ko? Da sauransu. To shi Haiwatu yake cewa Abu Usman ya ba mu labari, wannan kunya ce ta tashi. Shi Abu Usman sunan shi Al-Walid ibn Abil Walid, Walid dan baban Walid, baban shi shi ake ce ma Abul Walid, kunya da shi kenan. Almadani, mutumin Madina. Anna Imran ibn Abi Hasan, Imran dan Abu Hasan. Kun gane?
Abi Anas.
A nan Imran ibn Abi Anas. Ehin. Shi wani Imran ibn Abi Anas an ce maula Abu Kharash ne as-Salami. Wato ‘yantatten bawan Abu Kharash Salami As-Sulami. Wannan Abu Kharash Sulami abin nan shi ne maula ɗin shi, kuma sahabi ne. Muna je ko? An ce sunan shi shi wannan Abul Kharash na kunga Abul Kharash alkunya ce, Hadarat bin Abi Hadarat, haka ne sunan shi. An ce kuma wannan malaman hadisi sun ce wannan hadisi kawai aka tarihin an karaito shi dan shi da kaji suna bai shahara ba. Kun gane ko? To annahu shi wannan Hadarat din Abul Kharash al-Aslami, ba Asulami, al-Aslami, annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kula yana cewa man hajara akahu sana, duk wanda ya ƙaurace ma ɗan uwan shi shekara. Nan ƙaura ana nufin ƙauracewa ta magana, ba ƙauracewa ta jiki ba, mutum ya tashi daga wani wuri zuwa wani. A wannan context ɗin na hadisi ana nufin hajar ɗin nan shine ƙauracewa ta ya zama yana gaba da shi. Ya ce fahuwa kasafki damihi, kamar zubar da jinin shi ne. Kun ga wannan lafazin da ya kawo kasafki damihi, kamar zubar da jinin shi. Alhakim a cikin Mustadrak, mun gaya muku cikin wanda suka rawaito wannan hadisi akwai Hakim, yake cewa fahuwa bi sabki damihi. Shi wannan ba a ce ba a ma kawo kafu ba ta tashbihi, aka ce ya ma zubar da jinin shi saboda mubalaga ma. Mun gane, ba sai an kawo an goge abin nan, abin ga adat kalma ta wadda take nuna abin nan tashbihi. Kun gane? Ya kawo a cikin Almustadrak da Mishkat nashi kasabki. To yana da wata ruwaya da ya kawo kasabki da mihi kamar wannan. Mun gane? Ga wata ruwaya wadda aka kawo cikin Khulasatu Tahzib shine faqad safaka damahu, haƙiƙa ya zubar da jinin shi. Kaga duka dai akan ma'ana guda, ya ka lafazi ne da kuma yadda abin da lafazin ke nunawa. Mun gane? To kun ga kenan yin gaba mutum har ya ɗauki wani lokaci, dogon lokaci, a ba ƙaramin al'amari ba ne. Don haka malamai ne suka ce kamar zubar da jinin shi, kamar ya kashe shi ne, irin kamar zunubin da zai samu a ce shekara guda mutum bai magana da ɗan uwan shi. Wannan ba ƙaramin fitina ba ne, ba ƙaramin bala'i ba ne. To sai hadisi na gaba har wa yau akan wannan, a ƙarƙashin wannan babi.
Idan ba dalili kenan malam ko?
Ko da ai babu dalili, ai kaji an haɗi nan ba mu haɗi a dalilan da ke sa a yi abin nan ba. Eh, wannan kenan. حدثنا ابن أبي مريم قال أخبرنا يحيى بن أيوب قال حدثني الوليد بن أبي الوليد المدني أن عمران بن أبي أنس حدثه أن رجلا من أسلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم حدثه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال هجرة المسلم سنة كدمه. وفي المجلس محمد بن المنكدر وعبد الله بن أبي العتاب فقال قد سمعنا هذا عنه. Wannan hadisi ko shi game da yana da ma'anar wannan hadisi. Muna ji ko yana da ma'anar wannan hadisi.
Yake cewa Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Ibn Abi Maryam, Ibn Abul Maryam ya ba mu labari, shi kuma yake cewa Yahya ibn Ayyub ya ba mu labari. Yahya ibn Ayyub yake cewa Al-Walid ibn Abi Walid ya ba mu labari. Kun ga wancan kenan Abu Usman. Kun ga dai abin nan isnadi ya koma kamar wancan, amma wanda Imam al-Bukhari ya ruwaito gare su ba ga wancan hadisi na farko Abdullahi ibn Yazid, shi kuma Abdullahi ibn Yazid daga Haiwa, Haiwa daga Abu Usman. To amma wannan ruwaya din daga Ibn Abi Maryam, Ibn Abi Maryam daga Yahya ibn Ayyub, sannan daga Walid. Ko su dai mutum biyu suke tsakanin Imam Bukhari da Abul Walid ɗin nan. Kun gane? Ta shi ma daga Imran ibn Abi Anas ya ba shi labari anna rajulan min Aslama, wani mutum daga Aslama. Kun ga anan ba a kawo sunan mutumin ba. Malamai suka ce yana yiwuwa shine din can wancan Abul Kharash ɗin nan. Eh, Kharash ɗin. Kun gane? Don haka ba matsala ko ba a ambaci sunan sahabi ba. Inda tabi'i ne da abin da ya kasa dole a faɗa, in ba haka hadisi da'if ne. Amma in an tabbatar da sahabi ne, da Sayyidina Abubakar ne da Umar, ba wani tambaya, ya inganta. To yace wani mutum ya ba shi labari min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga babu mamaki tunda wannan ba wani abin mugun abu bane ya ɓoye sunan shi, yana babu mamaki ya manta sunan shi, saboda sunan ma dai ba ma'arufi bane. Kun gane ko jama'a? Ehen, ba sananne bane, tunda kun ga sunan shi Hadrad muka ce, bin Abi Hadrad, sannan Abu Kharash. Kun gane ko jama'a ko? To malamai suka ce wannan dai ne Abu Kharash ɗin. Daga yace ya ba shi labari daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa hajrul mu'mini sana kadamihi, a ƙaurace ma mutum har tsawon shekara kamar zubar da jinin shi ne. Kamar me? Kun ga dai wancan hadisi ne. Haka dama ruwayo suna ƙara tabbatar maka cewa lalle wannan hadisi ya inganta, jayye ne ba ga mutum guda ba, ga ba biyu ba, ya ƙara maka tabbaci da ƙarfin gwiwa. To nan ana wannan magana ya ce wa fil majlis Muhammad ibn al-Munkadir, lokacin da shi wannan wanda ke ba da labari na cewa a shi wannan Imran ibn Abi Anas ɗinnan shi tabi ne da yake ba da labari yake cewa wani mutum daga cikin sahabbai, kun gane ko, ya ba shi labari. Aka ce a wannan majalisin nashi akwai majalisin da ake zaune akwai wani da ake ce Muhammad ibn al-Munkadir, ɗaya daga cikin manya-manyan sahabbai ne. Kun gane ko? Sorry, tabi'ai. Kun gane? Wanda shi wannan Muhammad ibn al-Munkadir an ce Imam Bukhari ya rawaito da gare shi, Imam Muslim ya rawaito da gare shi, Abu Dawud ya rawaito da gare shi, Imam Tirmidhi, Imam Nasa'i, Ibn Majah duk sun rawaito gare shi. Kenan cikin ashabu kutubi sita waye ne kawai bai rawaito da gare shi ba? Mun ce Bukhari, Muslim, Abu Dawud, An-Nasa'i, At-Tirmidhi, Ibn Majah, duk wannan ashabu kutubi sita sun rawaito hadisi gare shi, shi wannan Muhammad ibn al-Munkadir. Akwai hadisan shi a cikin littafansu. Haka malami ne. Wa Abdullahi ibn Abi Atab, da wannan Abdullahi ibn Abi Atab a ko shi tabi'i ne. Kun gane ko? Wasu sun ce dan uwan Zaid ibn Abi Atab ne. To suna wurin dukkan su faƙala suka ce qad sami'na haza anhu, mu ma wannan labarin da ka ji daga wannan mutumin mun ji. Kun gane ko? Mun ji wannan. Kaga wannan hadisin shi Abu Kharash ina Kharash nan al-Aslami ɗin nan, ashe da yawa ya cikin tabi'ai ya gaya musu wannan hadisi, har gashi an samu correspondence tsakanin su. To wannan dai game da wannan babi mun yi bayanin abinda hadisi yake ɗauke da shi a littafi abin nan na farko. Malam Nasir, baka zo mu yi karatun nan kuna ya yi wannan aiki.
Malam, wannan to kamar zubar da jini kamar ka kashe shi.
Eh, wato suka ce wajen ɗaukan nauyin zunubi.
Kun gane ko? Saboda ƙarfin wannan abin nan na gaba. Za mu gani hadisai na gaba irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗar aibin gaba, wanda har aikin mutane ba za a abin discipline ɗin shi ga Ubangiji ba. Kun gani ko? Sannan wasu suka ce, cikin malamai suka ce ya ma'ana, kun gane ko, ko da cewa aka duk wani mutum ya yi gaba da shi, ko misali kashe shi aka zo, yana ya kashe shi. Kun gane ku? To amma dai wacce ma'anar ta fi ƙarfi. To sai mu je babi na gaba. Babul muhtajiraini. حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن عطاء ابن يزيد الليثي عن أبي أيوب الأنصاري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق 3 أيام، يلتقيان فيعرض هذا ويعرض هذا، وخيرهما الذي يبدأ بالسلام. Wannan hadisi duka akan ma'anar wancan babubbuka da suka gabata, duka dai akan ƙauracewa. To babi wanda ke magana akan mutum biyu da suka ƙaurace ma juna. Imamul Bukhari a hadisin nan da ya kawo na 406 yake cewa Ismail ya ba mu labari, shi kuma ke cewa Malik ya ba shi labari, Imamu Malik kenan. Kun gane ko? Kun ga akwai mutum guda tsakanin Imam Malik da Imam Bukhari. Kun gane ko? Ehin. Shi Imam Bukhari, kun ga ai ɗalibin Imam Ahmad ne. Kun gane, Imam Ahmad ya yi karatu wajen Imam Malik. To kaga ko nan mutum guda ne yake tsakanin su. An Ibn Shihab Zuhri kenan, an Ibn Shihab, daga Ibn Shihab Zuhri, malamin Imam Malik. An Ata ibn Yazid al-Laythi, daga Ata ibn Yazid al-Laythi, an Abi Ayyub al-Ansari, daga Abu Ayyub al-Ansari, mai masaukin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Madina. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi yake cewa, qala, ya ce, la yahillu li muslim, baya halatta ga musulmi, an ya hajura akhahu fawqa thalathati ayyamin, ya ƙaurace ma ɗan uwan shi fiye da kwana 3. Kun ga nan muka ce karatunmu da ya gabata, musulunci a yayi considering ɗabi'a ta ɗan adam. Kai ɗan adam mai rauni ne, wani abu zai iya faruwa ka je baka ma son ka ga wani ko kai mashi magana saboda irin ƙarfin abin nan da ya maka. To amma ya kamata wannan ya zama within, yana da limit, kada abin ya wuce gona da iri. An ba dama ka ɗan numfasa ka ji abin nan. Ko tsakanin mata da miji, lokaci idan aka samu ɗan gap ɗin, za a samu wani kowa ya huta, ya huce, sannan kuma su kayan a sake dawa. To bai kamata a ce ɗan adam ya wuce wannan kwana 3 ba. Kaga ashe wannan abin nan shari'a ta ɗaga maka kafa in within wannan limit ɗin ne. Kun gane? Baya halatta. Kaga la yahillu lil muslim an yahjura akahu, baya halatta ga dan mutum ya kaurace ma dan uwan shi fawqa salasin, fiye da kwana 3. Kaga mafhumul mukhalafa, abin da malaman usul suke cewa kenan, abin da ake nufi other way round, in kwana fiye da kwana 3 suna ba su halatta ba. Me ka fahimta a wannan impliedly? Ashe abin da bai kai kwana 3 ba ya halatta, in akwai ko shi, in akwai dalili. Kun gane ko jama'a ko? In akwai dalili shine wannan usul suke tabbatarwa. Kun ga logically, ko a logic haka yake. Kun gane ko? Logic and philosophy haka yake. In har aka ce fiye da kwana 3 kenan, lazzan kwana 3 ya hillu, shine mahallin in akwai ko shi dalili. Yace ya abin yake kasancewa shine wani jumla haliya ce, yaltaqiyani fa yu'ridu hadha wa yu'ridu hadha, wannan ya kau da kai, shi ma wannan ya kau da kai, ba ruwan wani da wani. Dama shine gaban. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wa khairuhuma, mafificin su su biyu tsakanin wannan mutum biyu wanda suka yi gaba da juna, sawa'an fiye da kwana 3 ko cikin lazzan kwana 3 din, to shine allazi yabda'u bis salam, wanda yayi jarunci, kun gane ko, ya fara da sallama. Kun ga Wani yana ganin rauni ne, wala shi ba zai fara mai, in dai ya mai magana zai karɓa. To ai yadda kake ji shi ma haka yake ji. Dan annabi ya ce to wanda ya abin nan, wanda ya fara sallama shine wanda ya fara aka dawo to shine yafi. Za mu ga hadisi na gaba irin ma yadda farawa ba bayan shine mafifici, to da kuma wani ƙarin wani al'amari. Allah ya samu dace. To hadisi na gaba, Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Musaddadu qala haddathana Abdul Waris an Yazid an Mu'adhata annaha sami'at Hisham ibn Amir yaqulu سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا يحل لمسلم أن يصارم مسلما فوق 3 ليال، فإنهما ما صارما فوق 3 ليال فإنهما ناكبان عن الحق ما داما على صرامهما، وإن أولهما فيئا يكون كفارة له سبقه بالفيء، وإنهما ماتا على صرامهما لم يدخل الجنة جميعا والعياذ بالله. Wannan hadisi ne ingantacce, kun gane ko, wanda Imam Bukhari ya kawo ƙarƙashin wannan babi. Imam Ahmad shi ma ya ruwaito shi kuma ya inganta shi, ya ruwaito shi a cikin Musnad nashi. Ibn Hibban shi ma ya kawo shi a cikin abin nan nashi sahih, wanda aka fi sani da Sahih Ibn Hibban. Me Imam Bukhari yake cewa? Musaddadu ya ba mu labari, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman da Imam Bukhari yake rawaito hadisi gare su, Musaddadu bin Musarhadin. Qala haddathana Abdul Waris, shi kuma Musaddad yake cewa Abdul Waris ya ba mu labari daga Yazid daga Mu'adha. Ita wannan Mu'adha ta ce ta ji Hisham ibn Amir, Hisham ibn Amir yana faɗa. In ba ku manta ba, can hadisin shi na baya muka faɗa cewa a sunan shi a lokacin jahiliya sunan shi Shihab. Shihab yula, irin wagga da kuke ganin tana shuhuba kamar da zo a cikin Suratul Mulk. Kun gane ko? Eh, tauraruwa mai wadda ake jefa abin nan. To kaga ba suna ne ba wanda ya kamata a sa mutum mai tasiri. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji sunan shi sai ya ce anta Hisham, canza mai, daga yau kai sunanka Hisham. Kaga wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da balaga da hikima. Mafi yawa duk sunayen da Annabi ke canza za ka ga suna da alaka da ko dai ga ma'ana ko ga ma'auni. Kun gane ko jama'a? Ko ga ma'ana ko ga ma'auni. Kamar yanzu mutum ne ya musulunta, kila sunan shi Michael. To in Michael ne, in dai ba shi ya ce ga sunan da ya kaso ba, in ya ce ka zaɓa mai saka ce to Mika'il. Kun gani? Ai shine Michael. Ko sunan shi abin nan Haithan, kila da abin nan. Ina ga ko jarumi ko sunan zaki ne, ka gane ko, sai ka samu wani suna jarumi na abin nan sai ka samu shi. Kaga fassara kai kai. To don haka in ka duba duk sunayen da Annabi Mahiya sallallahu alaihi wasallam ya raba mutane, za ka ga cewa suna da wannan alaka din. To shi wannan Hisham ba Shihab ba, ina Annabi ya da mai suna. Kun gane ko? In hen ina shike? Ya ce ya ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yahillu lil muslim, baya halatta ga musulmi yusari musliman, an gane, ya riƙa gaba, ya tsinke, shine musarama, ya tsinke ma musulmi shine ya gaba da mutum fauka salasa layalin, he da kwana 3. Kun ga ce an ka ce salasata ayyam na an ka ce salasa layalin, duka yini 3 kwana 3 tafiya guda ce. Kun gane ko? Fa innahuma, haƙiƙa su masu gaban su biyu, masu rama duk lokacin da suka yi gaba fauka salasa layalin, he da kwana 3, fa innahuma nakiban anil haqq, sun ba gaskiya. No mata hau da kai da kake ganin an cutatar da kai, wanda cutar da kai, da kai da kai gaba, dukkan ku kun bar gaskiya. Two wrongs never made me ne aka ce right. To don haka shi ya cutatar da kai, kai kuma ka ɗauki matakin gaba da shi, to dukkan ku kun kauce ma gaskiya. Shine naki bana abin nan anil haqqi. Kun gane? Ma dama ala sarihima asfa suna cikin wannan gabar tasu.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna awwalahuma fai'an, wanda ya dawo, kun gane ko, wanda ya dawo yayi sallama kamar da mun ka gani a wancan hadisi, ya kunu kaffaratan lahu, zai zama goge zunubi gare shi, saboda dama sun yi kuskure, kun gane ko, sun yi sabo, ba annabi ya ce naki bani anil haqqi ba, fa innahuma naki bani anil haqqi, to ya zama kafara gare shi sabquhu bil fai'i, na rigan da yayi ya dawo. Kun ga wancan an ce shine mafificin su, gashi mafifici shine wanda ya fi a wajen Allah, sannan na biyu gashi kuma an kankare mashi zunubai. Kun gani? Wa in huma ala siramihima, in suka ci gaba da gaba, kaddara ba wanda yayi wa wani magana, an ka ci gaba har suka mutu, lam yadkhul jannata jami'an, dukkan su ba mai shiga aljanna. Haka ba mutum ya gaba mutum ya mutu ba ƙaramin abin gaba ne. Haka wannan ba kai kake riƙe da rayuwarka ba, ba kai kake riƙe da rayuwar shi ba, kowane yana faɗuwa ya mutu. To in ya mutu yau kana gaba da shi, me za ka faɗa ma Allah? Haka akwai matsala ba ƙarama ba. Allah ya sa mu dace. Ta babu shuhana, babu shuhana'i. حدثنا محمد بن سلام قال حدثنا عبده قال حدثنا محمد بن عمرو قال حدثنا أبو سلمة عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تباغضوا ولا تحاسدوا وكونوا عباد الله إخوانا. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce wanda Imam Bukhari ya buɗe babi da shi na cewa babi wanda ke magana akan ashahana, ƙiyayya. Kun gane ko? Shine ƙiyayya wadda ta cika zuciya, wadda akwai abin nan wani lokaci hadda hasada a ciki. Kun gane ko? Mutum ya je yana iya ma kashe ɗan uwan shi. Tsananin ƙiyayya ita ce aka cewa ashahana ɗin. To me ya zo game da hani akan wannan? Imam Bukhari yake cewa Muhammad ibn Salam ya ba mu labari. Shi kuma Muhammad ibn Salam yake cewa Abda ya ba mu labari. Kun ga wannan sunan Abda sunan namiji ne, amma mu'annas lafzan, muzakkar ma'anan. Yake cewa shi kuma Abda yake cewa Muhammad ibn Amr ya ba mu labari. Ana ce mashi shi Muhammad ibn Amr ina an ce babban malami ne. Bayan malanta an san shi da kiyaye dokokin Allah ƙwaran gaske. Kun gane ko? Shi kuma Muhammad ibn Amr yake cewa Abu Salama ya ba mu labari, mijin Ummu Salama, nan da ya rasu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure matar shi. Kun gane ko? Daga Sayyidina Abu Hurairah, Allah ya ƙara mashi yarda, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ke cewa la tabagadu. Kun gane ku? Kada ku yi ƙiyayya. Wala tahasadu. Kun gane ko? Wannan Abu Salama ɗin wancan ne, Allahu alam, saboda kun ga daga Abu Huraira ne. Kun gane? Ehem. To kuma dukan su sahabbai ne, kuma wannan ya rasu da dadewa kafin shi Abu Huraira. Kun gane ko? Ehem. Kuma tun a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Don haka ina yi wani Abu Salama ne, sai dai mun bincika insha Allah. Allah ba mu iko. Yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tabagadu, kada ku yi ƙiyayya, tsananin ƙiyayya, kun gane ku, wadda za ta raba da juna, kun gane ko, wadda take kawo a ƙiyayya har abin ya wuce wuri. Kun gane, da duk wani abu wanda zai yi dalili na kawo ƙiyayya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada ku yi. Wala ta hasadu, kada ku yi hasada da juna. Muna ji jama'a? Kada ku yi hasada da juna. Wani na da ni'ima, ka zo kana mashi hasada. Allah ya bashi, ba shi ya ba kanshi ba. Haka ne, ba shi ya ba kanshi ba. Wa kunu ibadallahi ikhwana, ku kasance bayan Allah ƴan uwa. Ganan dan a nuna maka kai da kai da shi, komi darajar shi, komi ɗaukaka ka, dukkan ku bayan Allah ne. Sannan aka kawo kalmar ikhwana, ƴan uwan juna. Ɗan uwa bai kamata ya wa ɗan uwa hasada ba. Ɗan uwa bai kamata ya wa ɗan uwa me ya wa ɗan uwan shi hasada ba. To don haka Kaga wannan hadisi shimfiɗa ne ga hadisan da za su zo daga baya na cewa lallayya da juna ba ƙaramin abu bane. To sai mu je hadisai na gaba mu gani me suka faɗa su kuma. Na'am. حدثنا محمد قال حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثنا أبو صالح عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تجد من شر الناس يوم القيامة عند الله ذا الوجهين الذي يأتي هؤلاء بوجه وهؤلاء بوجه. Wannan hadisi ko shi hadisi ne ingantacce wanda Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad nashi, kuma abin nan Imam Bukhari kamar da muka gani abin nan ya fitar da shi a cikin Sahihul Bukhari, ya fitar da shi cikin Adab, Kitabul Adab. Kun gane ko? Ya fitar da shi a cikin Al-Ahkam, Muslim ma ya fitar da shi a cikin Adab, Imam Tirmidhi da Abu Dawud duka sun fitar da wannan hadisi, sun kawo wannan hadisi. Kai ka hadisi ne ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, shi Muhammad, Imam Bukhari cewa Muhammad ya ba mu labari, shi kuma yake cewa Umar ibn al-Hafs ya ba mu labari, shi kuma yake cewa baban shi ya ba shi labari, shine Hafs kenan. Shi kuma yake cewa Al-Amash ya ba shi labari, yake cewa Abu Salih shi Amash ya ba shi labari daga Sayyidina Abu Hurairah, Allah ya kara mashi yarda, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa za ka samu daga cikin mafi sharrin mutane ranar alkiyama. Kun san ko abin hawa hawa ne, ko 'yan aljanna 'yan hawa hawa ne, gaba da gabanta. To mafi cikin sharri shine yawmal qiyamati, ranar alkiyama, inda Allah, a wajen Allah, zal wajhaini, mai huska biyu, munafiki kenan. Yaya ne ɗabi'a shi? Allazi yati haula bi wajhin, ya zo ma wa'annan da wannan huska, wa haula bi wajhin, ya zo ma wa'annan da wannan huska, ya zo ma wa'annan ce shi na tare da su, ya ce ai gashi gashi. Kuma irin wannan munafuci da yin fuska biyu, zal wajhaini, da wahala bai kwashi labarin wa'annan ya kai ma wannan ba, domin shi justifying din a cewa yana tare da su. To kaga me yasa ma Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisi a cikin babin shahana? Yace saboda zal wajhaini yana cikin masu haddasa ƙiyayya tsakanin mutane. Kun gane ko? Saboda ai da dalili yake yin wannan, saboda ya haɗa mutane. Kun gani, duk yana cikin annamimai da munafukai. To yana cikin mafi sharrin mutane ranar alkiyama. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, suna a ƙasa ko a wuta a can ƙasa suke. Kun gani jama'a? Eh, manyan wuta ne. Ina amfanin wannan zama manya. Allah ya samu dace, Allah ya tsare mu. Hadisi na gaba, Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Abdullah ibn Muhammad قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن همام عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياكم والظن فإن الظن أكذب الحديث، ولا تناجشوا ولا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تنافسوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله إخوانا. Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisi wanda wannan hadisi shi ma Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin sahih nashi. Don haka kaga ya cika wannan sharuɗa, hadisi ne ingantacce. Mun gane ko? A cikin babi na abin da an kai hani daga hasada. Kun gane ko? Shi kuma Imam Muslim shi ma ya rawaito shi. Imam Ibn Majah ya rawaito shi a cikin Kitabuz Zuhud nashi. To Imam al-Bukhari yake cewa Abdullahi ibn Muhammad ya ba mu labari. Shi Abdullahi ibn Muhammad yake cewa Abdurrazzaq ya ba mu labari. Wannan Abdurrazzaq shine kamar da kuke ji ana cewa Musannaf ibn Abdurrazzaq. Malami ne babba a malamin hadisi, kuma yana da rubuce-rubuce. Mai siyar Imam Zahabi, mai Siyar A'lam an-Nubala, yake cewa a cikin musannaf ɗin nan taska ce ta ilimi. Musannaf na Ibn Abdurrazzaq littafi ne wanda tsara shi akan mawdu'at na abin nan na fiqihu.
To yana cikin manyan malamai na hadisi wanda kuma suka yi rubutu. Littafin shi yana da kyau ƙwarin gaske. Shi Abdulrazak ɗin nan yake cewa akhbarana Ma'amar, ya ba mu labari. Kun gane ko jama'a? Ma'amar ibn Rashid kenan, Abu Urwa. Na'am. To shi Ma'amar yake cewa daga Hammam, shi ya ba shi Hammam ibn Munabbih. Kun gane ko? Ehin, dan uwan Wahab ibn Munabbih, ɗaya daga cikin manyan malamai masu zuhudu. Ta daga an Abi Hurairah, daga Sayyidina Abu Hurairah, Allah ya ƙara mishi da ƙala yake cewa ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa iyyakum wadhann, na hane ku wuyin ku da zato. Na aka ce nan ba ku wani zato ba annabi ke nufi, mugun zato. Dan ana son shi mumini zannu bil mu'minina khaira, ka yi zaton alkhairi ga mumini, amma nan mugun zato ake nufi. Amma kana gane wannan a cikin context na abin nan, tashi zaune daidai, a cikin context na mi na hadisi. Fa inna dhanna, haƙiƙa mugun zato, akzabal hadisi, shine mafi ƙaryar labari, shine labarin da mahi yawa bai cika cika ba, bai cika tabbata ba. Kuma aka ce mutum yana mugun zato based on mafi yawa akan shi abin da ya saba, akan ɗabi'a shi.
Perception.
Yes, perception. Yanzu idan mutum daga sama yana sama ya ga wani yana wucewa, aka ce a cikin dare yana, in shi ɓarawo ne, abin da zai zato wannan mutumin fa zuwa ya yi sata. In kun gane ko, kai kan duk wata ɗabi'a tashi, Eh, shi zai tsammanin ta wancan abin zai buga shi.
Tsammani shi.
Kun gane ko? To don haka kuma mahi yawa zato ɗin bai cika zama gaskiya ba. Wannan hadisin da suka kawo ba hadisi ba ne. Azzannu zunubin walau kana haqqun, ba hadisi ba ne. Wala tanajashu. Kun ga duk wannan yana cikin abubuwan da ke kawo kiyayya. Kawai mutum wa mugun zato ya zo ta bayyana ƙarya, a zo a turke mutum, daga nan ƙiyayya ta faru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wala tanajashu, kada ku yi zuri. Wannan zuri ga 'yan kasuwa, a zo za a sai abu, sai mutum ya zo, 'yan kasuwa suna haka nan, da ka zo sai ya gani abin da sai ya ce to wala wannan an saye shi 10,000 ba a bari ba, kuma kila ko ta ya ba yi ba. Ko kuma irin mutum ya zo za a yi ciniki, zai zo ya ce ya sayi 10,000, domin yana haɗi ne da junansu, suna yin haka domin su taimaka ma juna, domin ya yi sending signal ga wannan kaka taya shi ma 8,000, ina har wanga ya sayi shi 10,000 a gabanka ba a bari ba, don me zaka cewa abin nan? Suna yin wannan, gani zai zo ya saya, kila ta yaya yake son sai ya riga shi, sai ya abin, sun sai da suke wannan. To zuri haramun ne. Haka zuri ƙari wajen baka so abu ba, ka so shi 15,000, sai ka ce wallahi to ni dai 20 ne so shi, ka ƙara min. To wannan 20 ɗin da ka biyar ɗin ka ƙara haramun ne. Babu wanda ya ce don haka faɗin ma nawa ka so shi bai da amfani. Kun gane ko? Ehen, da kuma ka ce ma mutum faɗa min nawa ka so shi in ƙara ma, a ku dai ciniki. Amma in shi ya zaɓi ya gaya maka wannan ruwan shi, kun gane? Amma kai ma mai faɗa kaza ka so shi, wani lokaci ana samun matsala. Ko akwai wani logistics ka manta baka saka ba, ko kuma bai kai haka nan ba, to kaga duka abin ba wanda ya ce dole sai ka haɗa mashi. A'a, ciniki kai dai ka san ko nawa yake gare ka. Kun gane ko? To wannan kenan. To duka wannan haramun ne ga shari'a. Wala ta hasadu, kada ku yi hasada wa juna. Muna ji? Kada ku yi hasada da juna. Wala ta bagadu, kada ku yi ƙiyayya. Kada ku yi me? Ƙiyayya. Kada ku yi ƙiyayya da juna. Wala tanafasu, kada ku yi tserereniya, kamar da kuka gani a hadisin da ya gabata. Tserereniya ɗin nan da ake magana shine ga al'amarin duniya. Ba a son ga al'amarin duniya ya zama mutum ya kama ko da yaushe ana ta competition da juna. Duniya ba abin da mutum zai zo ya competition ba ne.
Yanda Allah ya ce wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun, ga al'amarin lahira. In kuka duba sayaki na aya din, al'amarin lahira ake son kai tsere ne reniya, amma ga al'amarin duniya tsere reniya da competition ba naka ba ne. Wala tadabaru, kada ku ja baya, ku yi baya baya ga al'amura, ga al'amarin duniya ga na lahira duka. Yanzu ka duba mu ɗabi'an mu nan mutanen arewa, kullun baya baya muke. In voters card aka zo, mu ne baya. In wajen harka ilimi aka zo, mu ne baya. Kasuwanci, mu ne baya. Kun gani? Ja da baya ga komi to ba abu ne wanda shari'a ta take abin. Ana son mutum ya zama haƙiƙani mai yi gaba-gaba da al'amura. Al-mu'minul qawi khairun min al-mu'min ad-da'if wa fi kullin khair. Yace kowane sai yana alkhairi, amma dai an fi son wanda yake da kirkiza, ƙarfi, wanda zai tashi ya abin da ya kamata. Wa kunu ibadallahi ikhwana, ku kasance bayan Allah ƴan uwa, kamar da muka ga wancan hadisi da ya gabata. Bayan Allah kuke, to ku yi soyayya da junanku kamar da ka san ɗan uwanka na jini zaka yi soyayya da shi. Wannan kenan. To sai mu je hadisi na gaba. Kun ga duka dai a babi na hani akan me? Akan kiyayya da juna. Ehen. حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن سهيل عن أبيه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: تفتح أبواب الجنة يوم الاثنين ويوم الخميس، فيغفر لكل عبد لا يشرك بالله شيئا إلا رجل كانت بينه وبين أخيه شهناء، فيقال: أنظروا هذين حتى يصطلحا. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce, ko shi Imam Muslim shi ma ya fitar da wannan hadisi a cikin kitab nashi, kitab abin nan wanda aka fi sani da abin nan da Sahih Muslim, a cikin Kitabul Adab. Imam Tirmidhi ya fitar da shi a cikin Babu Saum. Ibn Majah shi ma ya fitar da shi. Imam Malik ya fitar da shi fil Aljami' da Ibn Hibban a cikin As-Sahih nashi. Abu Uwana shi ma ya fitar da shi a cikin Albir Wasila a cikin littafin shi. Ibn Khuzaima shi ma ya fitar da shi a cikin Kitabu Siyam a cikin Sahih nashi ne wanda aka san da Sahih Ibn Khuzaima. Me yake cewa? Imam Bukhari yake cewa Ismail ya ba mu labari, shi Ismail yake cewa Malik ya ba mu labari daga Suhail, daga baban shi, daga Sayyidina Abu Hurairah, Allah ya kara mashi yarda, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa tuftahu abwabul janna a kowace rana ta yawmul isnaini wa yawmul khamis, ranar Litinin da ranar Alhamis ana buɗe ƙofa aljanna. Kun gane me ma'ana ana buɗe ƙofa aljanna? Wanda in Allah ya samu ya mutu wannan a wannan ranakun ko yana shiri da Ubangiji, aikin shi tsatsatsaf, to shi ya samu ƙofa buɗe take gare shi. Kinaya ce ta shi ma cikawa ce mai kyau. Shi mun faɗa cikin waɗanda suka rawaito wannan akwai Ibn Khuzaima. To shi Ibn Khuzaima a cikin Sahih nashi abin da ya rawaito, tu'radul a'mal, ana gitta ayyuka, ana displayin ayyuka fi kulli isnain wa khamis, a kowace Litinin da Alhamis. Kun ga kusan ma'anar su guda. Kun gane ko? Ehen. Idan aka yi wannan, fayaghfaru li kulli abdin, sai a yi gafara ga kowane bawa la yushrik billahi shay'an, wanda bai hada Allah da kowa ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Kun gane ko? Ai gafara ga duk wani bawa wanda bai hada Allah da kowa ba, illa rajulin, sai mutunan da kanat bainahu wa baina akhihi shahana, tsakanin shi da dan uwan shi akwai kiyayya. Kun gane ko? Wadda ta cika shi ita ce aka kamar da muka gaya muku, kiyayya wadda ake sha'ana shine wadda ta cika zuciya. Fa yuqalu, a ce anziru, ku bar hazaini, waɗannan mutane biyu masu kiyayya da juna, hatta yastali, har sai sun shirya. Kaga kenan a koyo shi an ka zo da mu mutum ya abin nan har ina amfani a ce sati ɗaya, sati biyu, sati uku, har shekara babu ruwan Allah da aikinka, bai ma son ya gan shi. Balle ma a sa maka albarka, rayuwarka ta yi albarka, business ɗinka shi ya albarka, saboda kana ƙiyayya da wani, ga wani ashe ga inda matsala take, kana ganin ta abubuwa suna ta, kana ta samun setback, ashe ga inda abin take babu albarka ne. Allah ya samu dace.
Allah sa ilimi mai aikin da abin da muka karanta. To kun ga dai wannan ƙiyayya ba ƙaramin abu ba ne. Allah ya tsare mu. حدثنا بشر قال حدثنا عبد الله قال أخبرنا يونس عن الزهري قال أخبرني أبو إدريس أنه سمع أبا الدرداء يقول: ألا أحدثكم بما هو خير لكم من الصدقة والصيام؟ صلاح ذات بين، ألا وإن البغضة هي الحالقة. Imam al-Bukhari yake cewa Bishir ya ba mu labari, Bishirin na yake cewa Abdullahi ya ba mu labari, yake cewa Yunus ya ba mu labari daga Anis Zuhri, daga Zuhri. Qala akhbarani Abu Idris, Abu Idris ya ba mu labari, ana ce mai A'idullah. Kun gane ko? Shi wannan Abu Idris din yake cewa ya ji Abu Darda yana faɗa, yake cewa shin in ba ku labari bima huwa khairul lakum min as-sadaqati was-siyam, in ba ku labari abin da yafi ladar sadaka da ladar azumi? Yace to abin da yafi daga ladar sadaka da ladar azumi shine salahu zatil bain, shine mutum ya gyara abin da yake tsakanin shi da ɗan uwan shi, tsakaninka da ɗan uwanka da kuma tsakanin wani da shi da ɗan uwan shi. Wannan jihadi ne zaka yi na ƙoƙarin ka je mi ka je ka sulhunta tsakaninsu, ba ƙaramin lada gare shi ba. Ya fi lada azumi na nafila da kuma sadaka ta nafila. Na ana malamai suka ce in ka ga wannan ana nufin na nafila ba na wajibi ba. Su kan na wajibi babu wani abu da ya kai su, kamar da ya zo a cikin hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani abu da bawa zai samu kusanci da shi ga Ubangiji fiye da maftaratuhu alaihi, fiye da abin da na wajabta mishi. Don haka kenan babu abin da ya kai na farzu ayin ka. In ka ji ana ba da wannan misali, to ga abin da ya zama nami na nafila. Ala, ku saurara, wa innal bughdata, haƙiƙa ƙiyayya ɗin nan mutum ya je cikin zuciyar shi cike take da ƙiyayya da wani, ya ce hiyal halika, ita ce wadda take aske ma mutum mai imani, take shafe lada. Kamar da ka san mutum in an ka sa aska za a aske gashi gaba ɗaya kwalkwal, to aka ce ƙiyayya haka take aske ma mutum duk wata lada ta yi wafin ɗinta. Duk wani lada da mutum yake da abin nan sai ta yi wafin ɗinta. Allah ya tsare mu. Hadisi na gaba, Imam al-Bukhari yake cewa حدثنا سعيد بن سليمان قال حدثنا أبو شهاب عن ليث عن أبي فزارة عن يزيد بن الأصم عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثلاث من لم يكن فيه غفر له ما سواه لمن شاء: من مات لا يشرك بالله شيئا ولم يكن ساهرا يتبع السهرة ولم يحقد على أخيه. Wannan hadisi hadisi ne za'ifi, Imam Tabarani ya kawo shi a cikin abin nan nashi, Alkabir nashi. Ma'anar shi, wasu hadisai sun inganta da yawa cikin alfaz nashi, amma dai akan isnadin da ya zo wannan hadisi za'if ne. Kun gane? Shine wannan amana ta ilimi. Duk yadda hadisin ko da ka ji akwai abin nan masu mahimmanci, to ka waɗi wannan hadisin a chain of narrative da ya zo da if ne, duk da cewa ma'anar shi ingantatta ce, kuma akwai wasu alfaz wanda idan za ka ɗauke su ɗaya bayan ɗaya ka sa cikin wasu hadisai zai tashi. Eh, kun gane ko? Amma dai akan wannan za'if ne. To Imam al-Bukhari ke Sa'id ibn Sulaiman ya ba mu labari. Sa'id ibn Sulaiman yake cewa Abu Shihab ya ba mu labari. Abu Shihab ana al-Asgar, ƙarami kenan, Abdurrabbih ibn Nafi, haka malamai suka ce siƙa ne, yana da hadisai da yawa kuma mutumin kirki ne. Ai shine yana da kyau, is good to be good. Duk an ka faɗa sai a ce mutumin kirki ne, mutumin kirki ne. Kaji ana faɗan mu mutumin kirki ne, to abin ya wuce normal abin nan, dan generally mutanen kirki ne. To amma in ka ji har abin ya fito ana faɗa, to abin ya wuce level na abin nan, abin da aka sani. To yake cewa Abu Fazara an Kasir an Abi Fazara daga Yazid ibn Asam daga Ibn Abbas daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa salasun man lam yakun fihi, abubuwa uku Wanda baya da su, ɗabi'u uku ne wanda duk ya ci sa'a bai da wannan ɗabi'u. Gufira lahu ma siwahu, sai Allah ya gafarta mai wanda ba su ba, wato yana da wasu zunubai wanda ba su ba, ko su liman ya sha'afa kakka ɗauka automatically ga wanda ya so. Mun ga abin da aya ta ce, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Yana gafarta wanda abin da ba wannan ba, amma ko shi ga wanda ya so, ko baka nemi gafara ba shine, kun gane ko? Saboda akwai ayyuka waɗanda ai ayyukan ka da kake gani yanzu misali mutum yayi arwalla, ya zo ya tattaka ya je gidan shi, daga gidan shi zuwa masallaci, ai zunubai ne ake goge mashi. To kaga duk wannan suna goge irin wannan sabo da mutum yake yi. To amma ban da shirka. To waɗannan ɗabi'u uku ne wanda in mutum bai da su sai Allah ya gafarta maka. Kun gane ko jama'a? Ga wanda ya so. Na ɗai, ɗabi'a ta farko wadda mummuna ce, man mata la yushrika billahi shay'an, duk wanda ya mutu bai haɗa Allah da wani ba. To in mutum ya mutu sai Allah ya gafarta maka, amma shirka kan Allah ba ya gafarta ta. Kun ga dai a baban Annabi Ibrahim hana shi ma an kai ya nemi. Ma kana istighfaru Ibrahima la mau'idatun wa'adaha iyyahu falamma tabayyana lahu ko annahu aduwwu lillahi tabarra'a min. Ka gani, shirka kenan. Na biyu, walam yakun sahiran, ya zama ba mai sihiri ba ne. Kun ga sihiri ko shi wani nau'i ne na shirka. Yatba'u sahara, yana bin yan bokaye. To kaga kenan ba ma mai sihirin kawai ba, har da masu zuwa wajen bokaye, sai har da masu. Don haka kada mutum ya ɗauka wai boka ne kawai mushriki, har shi ma wanda ke zuwa wajen bokan. Walam ya haƙi, bai yi ƙiyayya ala akhihi akan ɗan uwan shi ba. Kun ga mahallin shahid shine wannan na ƙarshe, bai yi ƙiyayya ba. Kuma mun gani wasu hadisai da shi ne gaya muku cewa wasu idan wannan duk da cewa hadisin bai inganta ba, za'ifi ne, amma yanzu wanne kalma ce, wannan lafazi na farko, jumla ta farko, aya ta tabbatar da ita. Kun ga aka ce man mata la yushriku billahi shay'an inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Sihiri shirka ce. Na uku, walam yahqid ala akhihi, bai kiyayya ga dan uwan shi ba. Wannan kiyayya ita kun ga mun karanta hadisai ga sunan bila adadin can baya, ko ba haka ba? Bila adadin da nace lafazi ne da Bahaushe ke amfani, wato masu yawa, na cewa duk wanda ya mutu a in sun ka mutu ala kiyayyasu, kamar hadisin da muka karanta na Musaddad, mun gane ko? Daga Hisham ibn Amir, wanda muka ce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza mu zuwa ga Hisham, ko da Shihab ne, yake cewa wa in huma mata ala siramihima, idan suka mutu akan kiyayyarsu, lam yadkhulul janna. Kun ga shine wannan na uku. Na haka a can ɗin nan bai zaka samu hadisi da yawa bai inganta abin nan, amma kowane lafazi da zaka ɗauko shi, ko kuma ma gaba ɗaya ƙungurungun, akwai hanyar da ya zo ingantatta. Kun gane ko jama'a ko? Allah ya samu dace. To wannan kenan. Ina lokaci yayi ko? To amma wannan hadisi shine na ƙarshe a ƙarƙashin wannan na gaba ɗin. Mu karanta wannan babi sai zan mun gama babi na abin da ya shafi gaba insha Allah. Babu inna salama yujzi'u min as-saram min as-sarmi. حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثنا محمد بن هلال بن أبي هلال مولى بن كعب المذحجي عن أبيه أنه سمع أبا هريرة قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا يحل لرجل أن يهجر مؤمنا فوق 3 أيام، فإذا مرت 3 أيام فليلقه فليسلم عليه، وإن رد عليه السلام فقد اشتركا في الأجر، وإن لم يرد عليه فقد برئ المسلم من الهجرة. Wannan hadisi ko shi hadisi ne da'if. Duba duk hadisan da makaranta ko dukkan su hadisai ne gangare, amma biyu ɗin nan na ƙarshe dukkan su da'ifai ne. To ma Imam al-Bukhari ya kawo hadisi, ya kulla babi wanda ya kira babi na cewa inna salama, sallama da zaka wa mutum bayan ana gaba, Yujzi'u min as-sarm, ya isa a ce an yanke gaba. Kun gane ko? Ka je ka yi mashi sallama, ka same shi ka mai sallama, wato alama ce ta an yanke gaba. Amma wai ba daga sallaman ne kuma shikenan, a'a, ci gaba da mu'amala, wato hanya ce ta yanke gaba. To mun ce wannan hadisi ko shi da if ne, Imamu Abu Dawud da ya kawo shi a cikin Kitabul Adab ɗin shi. Kun gane ko? Ehen, shi ma Imamu Al-Albani ya kawo shi a cikin Da'ifu al-Adab al-Mufrad, littafin da keɓance idda littafai da ifai wanda suke cikin al-Adab al-Mufrad, kamar da yadda Sahihu Adab al-Mufrad wanda suke ingantattu na al-Adab al-Mufrad. Me hadisi ke cewa, ko me Imam al-Bukhari yake cewa? Yake cewa Isma'il ibn Abi Uwais ya ba mu labari. Isma'il ibn Abi Uwais yake cewa Muhammad ibn Hilal ya ba mu labari. Muna je ko? Muhammad ibn Hilal. Shi kuma yake cewa bin Hilal ibn Abi Hilal ko? Inhin Muhammad ibn Hilal bin Abi Hilal Maula ibn Ka'ab al-Mazhiji, maula ɗinsu, ‘yantaccen bawansu, daga baban shi. Kun gane ko? To nan shi baban shi kenan shine Hilal ibn Abi Hilal, daga baban shi, tuna an ce daga Muhammad ibn Hilal ibn Abi Hilal, to daga baban shi. To baban shi kun ga shine Muhammad ibn Hilal. Kun gane? Shi wannan baban shi shine abin nan ya ji daga, ya ce ya ji a Sayyidina Abu Huraira, Allah ƙara mashi yarda. Shi kuma Sayyidina Abu Huraira yake cewa ya ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yahillu li rajulin an yahjura mu'minan fawqa salasati ayyam. Baya halatta ga mumini ya ƙaurace ma ɗan uwan shi fiye da kwana 3. Kun ga wannan jumla ko ita mun same ta can baya. Fa idza marra salasati ayyamin, idan kwana 3 suka wuce, kun ga wannan shi nuna cewa abin da muka faɗi cewa an yi reasoning da kai, kai ɗan adam kake, mai rauni kake, a baka wannan abin nan benefit of doubt da kuma a yi regarding ɗin ɗabi'a ka, kana fushi ko kana ɗan adam ne yana fushi. Kamar da Imam Shafi yake cewa man istugdiba falan yagdab fa huwa himar, wanda aka koyo shi a fusatar da shi wai bai fushi, har abada bai fushi, to jaki ne ke, ba wanda bai fushi. An tambayi Sayyidatina Aisha, tana annabi na fushi, ce ina fushi, amma idan tuhika hurmatullah, idan an ka kutsa ma abin nan na Ubangiji. Don haka kowa na fushi. Duk wanda ka gani wai gaba ɗaya shi babu hushi, bai cikin dictionary ɗin shi, to a wannan jaki ne, jaki ne ake ta abin nan amma bai fushi ba. Ba jarunci ba ne, rauni ne. To ana saba ma Ubangiji, ana abin nan, a zage ka abin ka ce baka hushi, ha zuciya ka wace iri ce, kai ba dan adam ba ne. To idan kwana 3 suka wuce, fal yalqahu, shi je shi haɗu da shi, fal yusallim alaihi, shi maza shi mai sallama, saboda yana mutuwa, kai ma kana yi mutuwa. Kun gane ko? Ya je maza maza ya yi mashi sallama. Fa in radda alaihi salam, idan ya maida mashi sallama, shi wanda ya wa sallama wanda suke gaba, faqad ishtara fil ajri, sun yi tarayya ga lada. Amma mun kun ga wancan hadisan da suka gabata an gaya mana wannan da ya fara sallama shine khairuhuma. Ga wata ruwaya aka ce shine wannan dawowar da ya fara mashi sallama za ta zama sanadiyar goge zunubi gare shi. Kaga wannan duk sun samu lada. Kaga shi wancan ya shine mafifici, sannan Allah ya goge mashi zunubin shi, sannan ƙari ya samu lada. Amma wannan wanda aka yi ƙila lada kawai yake da ita, sai in ya nemi gafara. Amma shi wannan akan aiki guda duka waɗannan abubuwa guda uku sun haɗu gare shi. Mun gane? Wa in lam yarudda alaihi, in shi wanda ya mai sallama suna gaba bai maida mai karɓa mashi, faqad bari, shi wannan wanda ya sallama shi dai ya fita, ya baranta. Bari al-muslimu min al-hijra, shi wannan ya barantar da kai ne daga hijira. Da yanzu a kaddara ya mutu, shi bai cikin wancan da aka cewa bai shiga aljanna, shi wancan bai shiga, shi bai dawo ba. Mun ga wata ruwaya da muka wuce can baya an ce shedan zai karɓa mashi, shi kuma wannan mala'iku sai su karɓa mashi. Shi wancan ya zama dan uwan shedan, dama ya yi aikin shedan. Shi kuma wannan wanda ya fi ka mala'ika Allah zai sa ya karɓa maka. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka karanta, ya gafarta mana zunubanmu, Taimake mu, ya ƙara muna fahimta, ya ja kwanan mu cikin ƙoshin lafiya da ƙoshin arziki. Wannan ƙasa ta mu, Allah ka kawo mana ɗauki da agaji ya Ubangiji. Talauci da tashin hankali, ya Allah ka ganin shi. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.